Rahotanni sun nuna cewa an yi yunƙurin kashe AM Yarima Soja bayan taƙaddamarsa da Wike a birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Sokoto ya ce za su tsara kasafin kuɗin shekarar 2026 kan buƙatun al'ummar Sokoto. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa Najeriya ta rasa damarta na zuwa gasar Kofin Duniya na shekarar 2027. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa a Amurka, magajin garin New York Zohran Mamdani ya bayyana ƙudurinsa na samar da ilimi kyauta ga yara a birnin New York. Gwamnatin ƙasar Nijar tana ci gaba da gina wata sabuwar matatar man fetur mai ƙarfin haƙo gan 100,000 a kowace rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Soja AM Yarima ya tsallake rijiya da baya a Abuja. Wani matashin jami'in Rundunar Sojan Ruwa ta Najeriya, Laftanar AM Yarima, wanda ya yi rashin jituwa kwanan nan da ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya kuɓuta daga yunƙurin kisan gillan da aka yi masa da yammacin Lahadi. Majiyoyin soja sun shaida wa jaridar Vanguard cewa wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sanye da baƙaƙen kaya suna cikin manyan motoci biyu ƙirar Hilux marasa lambar rajista sun bi sawun Yarima. Ana zargin motocin sun bi shi ne daga tashar mai ta NIPCO. A cewar majiyar, jami'in ya lura ana bin sahunsa ne, sai ya aiwatar da wata dabara ta dabarun tsaro, inda ya samu ya tserewa waɗanda ake zargin 'yan hari ne. Lamarin ya faru ne kimanin ƙarfe 6:30 na yamma. Majiyar ta ƙara da cewa ana bincike kan lamarin kuma ana ɗaukar shi da muhimmanci yadda ya dace, tare da ƙarin bayanan da aka ɓoye domin kada a kawo cikas ga bincike. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa za ta tsara kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 bisa buƙatun da al'ummar jihar suka gabatar. Yayin da yake jawabi a wani taron tattaunawa kan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026, gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya ce, ingantaccen kasafin kuɗi shi ne wanda ya fito daga buƙatun jama'a, ba kawai daga teburin gwamnati ba. Ya ƙara da cewa, "Mun zo ne domin sauraron ku, domin ku ne tushen abin da za mu tsara," inji gwamnan. Taron ya ƙunshi manyan jami'an gwamnati da shugabannin ƙananan hukumomi, masu ruwa da tsaki, ƙungiyoyin matasa da na mata. Gwamnatin jihar ta ce ta shirya taron ne da nufin shigar da ra'ayoyin al'umma cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Gwamna Ahmad Aliyu ya ce kasafin kuɗin na shekarar 2026 zai gabatar nan ba da jimawa ba, zai fi mayar da hankali kan ayyuka masu tasiri ga rayuwar al'umma. Ahmad Aliyu ya ce kasafin kuɗin shekarar mai zuwa zai mayar da hankali ne kan manyan abubuwa guda huɗu da suka haɗa da bunƙasa tattalin arziki da gina abubuwan more rayuwa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya. Najeriya ta rasa damarta na zuwa gasar Kofin Duniya na shekarar 2027. Hakan ya faru ne bayan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta doke Najeriya da bugun fenareti bayan an tashi 1-1 kunnen doki cikin minti 120. Sakamakon na nufin wannan ne karo na biyu a jere da Najeriya ta kasa samun gurbin zuwa gasar bayan gazawarta a shekarar 2022. Gwamnatin ƙasar Nijar tana ci gaba da gina wata sabuwar matatar man fetur mai ƙarfin haƙo gan 100,000 a kowace rana. Gwamnatin ta ce wannan aiki ne zai baiwa ƙasar Nijar damar samar da man fetur ga ƙasashe irin su Mali, Benin, Burkina Faso, Chadi da sauran wasu ƙasashen. Magajin garin New York Zohran Mamdani ya bayyana ƙudurin samar da ilimi kyauta ga yara a birnin New York. Wannan wata babbar nasara ce da aka jima ba a sami irinta ba, sai a lokacin Zohran Mamdani. Wannan ita ce ziyararsa ta farko a wasu makarantun da ke birnin New York.
Haka zalika, idan muka ɗan yi waiwaye akan wannan wasanni da Najeriya ta je ta rashin nasara, idan muka ce za mu yi sharhi akan wannan ɓangaren, za mu iya cewa gaskiya dole mu faɗi abin da yake a fili. Rashin samun damar shiga gasar World Cup ya nuna mana akwai abubuwa da dama da ba su daidaita ba. Don haka maimakon mu dinga caccakar juna, lokaci ne da gwamnati ya kamata ta tsaya ta kalli tushen matsalar. Ya kamata a rage shagaltar da al'umma da wasan ƙwallo yayin da manyan matsaloli ke addabar ƙasan. Ƙwallon ƙafa wasa ne mai nishaɗi, amma ba zai zama abin fifiko a kan tsaro, wutar lantarki, kiwon lafiya da tattalin arziki ba. Gwamnati ta sa abubuwan da ke da muhimmanci a gaba. Sannan a gyara tsarin ƙwallon ƙafa daga matakin ƙasa zuwa jihohi. Ba za a shiga manyan gasar duniya da sakaci ba, siyasa a cikin wasanni, rashin kulawa da matasa ko rashin tsari ba. A gyara daga tushe, tun daga jihohi ya kamata a ce an fara gyara waɗannan matsalolin. Sannan a kula da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a ƙwallon ƙafa. Ya kamata gwamnati ta duba ko kuɗin da ake zubawa a ƙwallon ƙafa na da wani amfani ga al'umma. Manyan matsalolin ƙasar sun cancanci kulawa fiye da alfarma ta wasanni. Ya kamata a ce an ƙarfafa hankali kan abin da ke damun talaka yau da kullum. Talaka na fama da rashin tsaro, rashin aikin yi, tsadar rayuwa da wutar lantarki. Idan waɗannan ba su inganta ba, babu abin da wasan ƙwallo zai canza. A ganina ya kamata a ce a gina tsarin da zai dawo da martabar Najeriya a wasanni da dukkanin ɓangarori. World Cup ba wai kawai wasan ƙwallo ba ne, yana nuna tsarin ƙasa da tasirin shugabanci da kuma gaskiya. Idan waɗannan ba su tsaya tsayin daka ba, duk wani fice a wasanni zai ci gaba da zama farmaki. A taƙaice, lokaci ne da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali wajen gyaran halin da al'umma ke ciki, domin idan rayuwar talaka ta daidaita, komai ma zai daidaita. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka.